Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma. Dangane da shirin mu leƙa mu gano, yau na mun leƙo wato ƙungiya gagaruma ta Najeriya, kuma ita ce ɗaya tamkar da goma a faɗin ƙasar nan, wato ƙungiyar masu hada hada filaye da gidaje ta Najeriya. Yau dai muna tare da shugabanta, Alhaji Musa Khalil Hotoro, wato shi ne jigo a Najeriya wajen gudanar da harkokin hada hada filaye da gidaje. A barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
To ranka dai, dangane da abin da shafi a wannan shiri na Leƙa mu gano, yau na ya leƙo wani ofis naku dangane da jin halin da ake ciki, abin da shafi wato hada-hada filaye da gidajen da ake ana ta samun badakala da wasu na shigo har ku ba tare da sanayyar ku ba, a zuwa ta samun riƙe-rikice a cikin wannan a cikin a wajen ita wannan ƙungiya, tunda ba cikin ƙungiyar ba ne wanda su shiga ba. A ya ka kalli irin wani abu, kuma wani ƙoƙari kuke wajen shawo kan irin wannan matsaloli?
To, assalamu alaikum. Na farko, kamar yadda kace, suna Alhaji Musa Khalil Hotoro, shugaban ƙungiyar masu da filaye da gidaje da mallaka gidajen haya ta Najeriya, wadda muke ce mata FALDAM, da turanci muna ce mata Property Agent and Landlord Association of Nigeria. Kamar yadda kai mun tambaya, wato abubuwan da suke faruwa, magana ta Allah, abubuwa ne wani lokaci marasa daɗi, musamman ita harkar filaye da gidaje a yanzu. Ba muna magana wai Najeriya ba, muna magana duk duniya. Yanzu duk inda ka shiga ƙasashen nan na Afirka, duk maƙotanmu, in ka ɗauko tun daga Kamaru, Chadi, Sudan, in ka faɗa su Niger ɗin nan, su Burkina Faso, su Mali, su waye, duk inda ka duk nahiyar Afirka, za ga manyan masu arzikin kowane guri, za ga masu harkar property ne.
Wato dai nahiyar Afirka
Haka idan ka shiga ƙasashen duniya, duk inda ka shiga, ka tafi irin su America, su Ingila, ka tafi su wani Russia, su wani China, za ga manyan wanda suke da arziki. Ko Dubai ɗin nan ka je, masu arziki su ne wanda suke da gaskiya mallaki property, su Saudiya ɗin da sauran ƙasashe manya na duniya. Babban abin shine, kullum duk abin da kaga an ce akwai arziki a cikinsa kuma jama'a suna turuwa zuwa cikinsa, to dole ne sai an samu abu. Na farko za a samu wannan alkhairin, sannan kuma a samu matsaloli da badakala kala kala. Inda babu tsari, wato ma'ana babu tsari da dokoki, za ga an fi samun irin wannan badakala da sauransu. Na sani cewa, magana ta Allah, shauran ƙasashe na duniya ba za ka ga ana samun badakala kamar da ake samu a sauran ƙasashe na Afirka ba. Ba don kawai da suna da tsari, komai na suna tafiya ne da tsari na zamani da tsari na ilimi, wanda komai za ka iya siya gidan ma online, komai akwai online, komai za A amfani da Twitter, Google, a komai a ga Eh, saboda aminci.
Komai a saka kuɗi a komai. To saboda aminci ne wannan.
Kuma a ƙasashen Afirka har yanzu ci gaban bai zo mana irin nasu ba. To su biyu akan samu matsaloli, kaga musamman a gurare wanda yake wato akwai ƙananan ƙarancin wato ilimi a wurin, sai ga mutane sun zo sun yi amfani da wayewa da gogewa sun zalunci mutane. Misali, mutum bayan ya zo ya sai da gidansa, an ba shi kuɗi, sai ƙarshen ba kusa ba ya je ya ce takardun sun waɗi, an je an sake yin takarda ta Eh, an yi police, an yi waye.
Wata sabuwa.
Idan gidan nan misali haya ake yi, kai baka garin, baka kusa, sai ga ba Allah ne ke ba, sai mutum ne kuma zai sai da gidan nan, kai baka sani ba.
Ka gida An samu matsala.
An kuma samu matsala. Ko filin, yawanci gida ma an fi samun sauƙi, dalili tunda mutane ne da yan haya. Za ga yawanci in ɗan haya ne, za a ce to shikenan, yau ni wane mai suna wane na sai da gidana, wane shi mallaki gidan. To shi ɗan haya zai san cewa wane ne zai mallaki gidansa, ko kuma wane ne agent ɗinsa, ko wane ne lauyan mai gida.
Agent.
Za ga yawanci to idan an zo, ko da an ce wani kaza, zai iya ce a to ai ko ni an zo an ce wani shi sai gida, ba mamaki mana da nambar su, ko wani shi agent ɗin, ko lauyan, ko kuma shi ainihin mai gidan ma. To amma na fili, tunda abu ne fili fetal, ba kowa ma a guri, to an fi samun badakala mai yawa.
To amma irin wannan ranka dai, ganin akwai gidajen da suke bayan garin Kano, gewayen Kano da wasu jihohi, tun da duk Najeriya ne wani abun. A za ga ana sayar da filaye ko kuma a sayarwa da mutum, a daga baya kuma a je a sake siyan masa, sakamakon baya nan ya biya yi tafiya, sai a dawo a tarar da rikice-rikice irin wannan. Kuna karɓar yawan rikici kamar guda nawa a lokuta?
Ai Gaskiya magana ba adadi. In na gaya maka na ce adadin su ba adadi, kullum ne ina gaya maka, ko ajiyan nan zuwa yau ina gaya maka akwai matsalolin da za mu warware, wanda wani gurin ne na babban wani mai attajiri, an je an sai da shi fiye da shekara 3, 4 ma mutane sun gidaje sun tare.
Sun tare gaba ɗaya.
Akwai wani guri na banki ne shi ma mai yawa, shi ma bankin bata sani ba, bankin ya rushe ya haɗe da wani bankin, ƙarshe an je shi ma wani ya sayo da mutane filin bankin.
Kowa gina gidansa.
Kowa gina gidaje, kuma bankin ta zo takardunta, tana bin kayayyakin, tana da kwabari. To kaga irin wannan matsaloli da yawa, tashin hankali ne ba ƙarami ba, wanda duk kes ɗin mun ƙoƙari ƙungiya mun shiga cikin gaya za a warware cikin kwanciyar hankali, domin yayin da ka zo ka sa allo ko ka tafi kotu, ko ta zo ta sa takardu a wannan, wani ba sa wasan wani ma sai mutu.
Shi ne sai na ganin kamar mutane masu ƙaramin ƙarfi ne.
Yawa masu. To kaga dole Abu hanyar ta inda za a yi a warware ba tare da su mutanen ba su san me ke faruwa ba. Sannan na biyu shine cewa ƙananan ma'aikata, misali mutum ne ma'aikaci ya je ɗan samun kuɗinsa, ya zo ya mallaki gurin nan, an zalunce shi. Wani kuma ritaya ma yi, an ba shi kuɗinsa na ritaya, ya je ya ɗan filin shi ne. Kuma ka san yanzu kasancewar na gaya maka ita ƙasa ita ake samun kuɗi a cikin ta, kuma tattalin arzikin ƙasa na kowace ƙasa, ƙasa ta fi kawo kuɗi.
Ta fi kawo kuɗi.
Ko a gwamnati ta fi kawo revenue. Sai kasance a ta harka irin hannun jarin nan, mutane su fiya zuwa sa kuɗin su ba. Za ga idan mutum ya rasu, za ga kuɗaɗen yara magada an fi zuwa su musu gidaje ko filaye, ba don kuma domin zamana wannan kuɗi ba zai lalace ba. Kuma ita ƙasa kullum ba ta depreciation, ma'ana ba ta koma ƙasa, sai dai appreciation.
Sai dai ta ƙara sama.
To kullum ci gaba take ita ta ƙasa. In ka da jari ka sai ƙasa ta naira miliyan 1, in Allah ya sa mata albarka, duk yadda ta shekara ɗaya ko ta shekara 2, magana ake miliyan 2 kofi.
To wani irin mataki kuke ɗauka wajen irin wani rikice-rikicen ku da a guri a banki gidaje da yawa?
To matakin shine na farko dama amfani da ku kawai yaɗa labarai, irin kuke ba da gudunmuwa, muna hira da ku, ana ji, mutane suna ƙara ilimi, suna fahimta. Kullum kiran mu shine duk lokacin da aka yi mu'amala a kowane ina kake, musamman yanzu muna magana akan Najeriya, kusan mu ko ina muna da shugabanci, muna da ofisoshinmu na jiha, muna da ofisoshinmu na ƙananan hukumomi, muna da kuma ofisoshinmu na zone zone.
Ƙananan hukumomi.
Abin da muke ta ƙoƙari shine mu ga cewa lalle lalle mutane muna wayar musu da kai su gane in za ka yi mu'amala ka yi da ɗan ƙungiya. Shi kuma ɗan ƙungiya nan ba muna nufin wai ai ya zama cewa wai ai shi 100% mai gaskiya ba ne. Za a samu mara gaskiya shi ma ɗan ƙungiyar. Amma mu ƙungiya abu ne wanda yake kama ce uwa da uba. Da zarar mutum zama yana da uwa da uba, duk lokacin da ya ba daidai ba za a yi masa faɗa. Idan ta kama a doke shi, za a doke shi. Amma yadda mutum ya zama ba shi da uwa ba shi da uba, yana zaune a bakin titi kara zube, kaga sai abin da yi da ƙarshe ba ka da wanda zaka je kai ƙararsa.
Kaga akwai rikici a cikin lamarin.
Domin idan ka zo kai mu'amala ɗan ƙungiya aka samu kuskure, za ka iya kawo ƙara ƙungiyar mu, za a tsaya a duba ga abin da ya faru, ƙungiya ta tsaya tsayin daka ta ga ta karɓo maka haƙƙinka. Sannan kuma shi ma ɗan ƙungiya idan aka zalunce shi akan sana'arsa, to ya sai maka da gida ko ya saya maka, akwai haƙƙinsa baka bashi ba, shi ma za a ƙungiya ta tabbatar ta karɓo masa haƙƙinsa a gurinka. Sannan akwai abubuwa da yake mai kyau wannan muna so mutane su fahimta.
To
Lallai ne kaga yanzu musamman rashin zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka da rashin zaman lafiya a ƙasashenmu na kamar ita kanta Najeriya, mutane suna kwararowa Najeriya ko ta ina daga ƙasashenmu na Afirka. Idan suna sai gurare, yana da kyau su rinka neman ƙungiya da shugabanci na ƙungiya suna siya ta hannunsu don su zauna lafiya. Haka su ma a ƙasar mutum zane suke tashi migration daga wannan jiha zuwa wannan jiha, su ma muna kira duk wanda zai baro jihar da yake zuwa wata jiha, yayin da ya je kai je Amurka ya nemi wanda suke masu harkar nan kuma suke da ofis, wanda ko abu ne ya faru a zo ofis su da kayan su za a da su. Amma ka tare mutum a titi ya sai maka da fili, kuma shi kenan da zarar abu ya faru kullum sai dai ka zo a ce baya.
Ka sai abu.
Muna samun wannan matsalolin wanda shi ya fi damu a sana'a mu. Kuma wanda suke bata mana sana'ar tamu, idan an tashi babban matsalar shine ana yin kuɗin goro, wani kuɗin goro gaba ɗayan mu, kowa da kowa.
Sai a ce gaba ɗayan ku ɗan ƙungiya.
Kaga wannan matsala ce.
To ranka da irin wannan matsalolin da kuke fuskanta, a ya kuke shawo kan matsalolin?
To shawo kan matsalolin da shi na farko dai gaskiya idan muka samu mutum yayi, in ɗan ƙungiyar mu da za mu kira shi mu ji abin ya faru. Idan mun fahimci cewa kuskure ne, za mu ɗau shi akan layi, kuma wanda aka yi musu a ba su haƙuri a ga za a warware. Idan muka fahimci ganganci ne, shine kamar da zan gaya maka cewa tun da ɗanmu ne, akwai gurin da za ka yi mutum faɗa, akwai inda za ka yi duka. Idan muka fahimci ganganci ne ya yi ɗaya biyu, to dukan mu shine za mu iya korarsa ga ƙungiya.
Ƙwarai kuwa.
Mu yi amfani da ku kafafen yaɗa labarai, da kafafen yaɗa labarai na rediyo, kafafen yaɗa labarai na talabijin, kafafen yaɗa labarai na printing, jaridu da sauransu. Da kuma ga mun shiga wannan yanayi na zamani, abubuwa da yake faruwa na wato harkokin sadarwa kala kala, duk social media, mu sanar cewa wane mai suna wane, ɗan gari kaza, ɗan unguwa kaza, ko ɗan lokal gama kaza, ɗan ƙungiyar mu yayi abu kaza, yayi abu kaza, sakamakon wannan mun kore shi.
Na social media, na saƙonni.
Muna kira ga duk wani wanda yake mu'amala shi ya san mu'amala, wa kiyaye mu'amala kan kansa ba tare da mu ƙungiyar mu ba.
Wato a ɗauki a kiyaye kenan. To jama'a, kuna kallon tattauna da muke da Alhaji Musa Kalla, shugaban ƙungiyar masu hada da filaye a ta Najeriya, wanda ɗaya ne daga cikin jigajigai masu ƙoƙarin ganin cewa abubuwa sun daidaita a wannan ƙasa, yadda hada-hada filaye da gidaje za ta inganta da kuma yadda kuma za a zauna lafiya ba tare da samun wato tunja-tunja a harkokin kasuwanci da kuma wannan harka tasu domin a gyara ta domin ci gaban a wato Najeriya baki ɗaya da ma ɓangarori daban-daban na wannan ƙasa. Harkar su waye da waye ya kamata.
Eh, hatta ita wannan ƙungiya ta samu registration na makaranta, inda za mu buɗe makaranta in Allah da wani muna fatan kowace jiha za mu buɗe, za a koyarwa mutane abubuwa da yadda za su samu ilimi na wannan sana'a tamu. Domin ita sana'a tamu tana da ɓangare da yawa, muna da mutane da yawa. Za ga duk mutumin da yake ba da gudunmawa a sha'anin harkar gida, memba da su ne sa ba, tun da kan birki da lebura Kafinta.
Wato gabaki ɗayan su mambobin
ku duk membobin mu ne. Duk muna so mu ba su training. Wanda za ka sun iya aiki amma ba su je makaranta ba, za ta rinka ba da certificate. Za mu yi amfani da waɗansu jami'o'i da rinka haɗa kai suna ba da certificate, inda mutum zai zama duk inda ya shiga shi ma daidai ne yake da wanda ya je karatu ya samu certificate.
To jama'a, alhamdulillah, kun ji dai yadda muka tattauna da Alhaji Musa Kalla a cikin wannan shiri na Mu Leƙa Mu Gano daga da bai shafi al'amuran yau da kullum. Dama shi wannan shiri ne da ke wayar da kan al'umma da kuma wato koke-koken talakawa da sauransu a cikin wannan tashar ta Hausa Bakwai ta rayuwar al'umma. To sai a sallama da masu kallo.
To suna Kanada shine cewa ni suna na Alhaji Musa Kale Hotoro, shugaban ƙungiyar masu da fila da gidaje da mallaka gidajen haya ta da ake cewa Falda. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma irin gudunmawa da kuke ba mu shi yake sa muke samun ci gaba na wayo da mutane kai, kuma mutane suna sauraro, suna ganin me yake faruwa. Wani lokacin da gwajin kuma muke samun wato abubuwa, kuna sanar da mu abin da ya faru inda za mu gyara, Ko kuna sanar da mu abubuwan da ya faru da yadda ku samu ci gaba.
A gyara.
Fatan mu shine wannan shekara 2004 Allah ya sa a samu a ci gaba. Fatan mu kuma shine nan gaba muna fatan zaka zo a ƙara yin waɗansu abubuwa da za a watsa mutane su ƙara ji.
To alhamdulillah, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman mai suna Mu Leƙa Mu Gano da shafi al'amuran yau da kullum. A madadin ni Haruna Akarada, sai mu ce a huta lafiya.